Mu yaye labulen shirin na wannan rana da roƙo zuwa ga Sarki Allah ya ƙara kawo sauƙi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kasancewar tun a jiya Laraba 18 ga watan Yunin nan da muke ciki, wani mai saji radiyo daga ɓangaren jami'an tsaro FDS ya yi zancen cewa a ankare a ɗauki mataki sakamakon kuskusuniyar da ya ji ɓangaren makwabciyar ƙasar mu ta Mali a wani gari da ake kira da suna Akabar, inda aka ji samata 'yan ta'adda da yawa saman motuna suna yauwa cikin ƙasar mu ta Nijar a wani gari da ake kira da suna Igaran, suna ƙoƙarin zakkuwa a wani wuri da ake kira da suna Inzuwat, mai nisan kilomita 15 arewa maso yammacin Bani Bangu. Shi wannan mai sashi radiyon kin ya yi zancen cewa akwai yiwuwar su 'yan ta'adda na ƙungiyar État Islamique suna da anniyar su kawo wani harin ta'addanci cikin ƙasar mu ta Nijar, walau su harma cibiyoyin jami'an tsaro FDS kinmu da ke cikin garin Bani Bangu, ko kuma su karkatar da hankalinsu wajen Abala Hulinge ko kuma Sanam. Sai dai abin baƙin ciki gami da takaici, duk da wannan ƙaraurawa da aka kaɗa, aikin gama ya riga ya gama. Ƙungiyar ta'addan ta État Islamique sun kawo mummunan harin ta'addanci cikin garin na Bani Bangu, har ma an gane su suna sintiri suna ƙarawa. Kuma mun samu labarin cewa ba su rasa ƙuga wuta ga ofishin gundumar na Bani Bangu da ake kira da suna prefecture. Haka zalika ba su rasa yin ɓanna a cikin barukokin jami'an tsaro FDS daban-daban da ke akwai a wannan yanki. Tabbataccen zance, an ce sun aikata abin da rayuwarsu take so cikin garin na Bani Bangu, saboda sun yi sace-sace, sun yi ɗauke-ɗauken kaya iyasar ransu, kakin daga bisani su fice su bar garin. To a game da wannan mummunan harin ta'addanci, tabbataccen zance, letana da ke jagorantar cibiyar jami'an tsaro na FAN na BSR, wanda shi ya yi kira ya kaɗa ƙararrawar cewa ga su an kawo musu harin ta'addanci, mun samu labarin cewa ya riga mu gidan gaskiya. Sai mu yi fatan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya albarkaci abin da suka bari. Waɗanda suka jikkata, Ubangiji ya ƙara kawo sauƙi. Allah, muna tawassuli da sunayenka, ka kuɓutar da wannan ƙasa tamu mai duban albarka daga cikin hannuwan maƙiyanta Cani da shi da kwamba ganin shi. A cewar majiyoyi na kusa da tsaro, sun ce a daidai lokacin faruwar abin an kaɗa ƙaraurawa zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu da ke da kwai Walam domin su hamzarto su ba da agajin gaugawa. Abin tambaya a game da wannan lamari, kaka aka yi tun jiya Laraba an aka hiddo mai sashi radiyon kin cewa a yi ƙoƙari a ɗauki mataki, 'yan ta'adda suna da lalal niyya? Kaka aka yi ba a yi ƙoƙarin ɗaukar mataki ba tun kakin faruwar abin? Sannan jiragen yaƙi, duron-duron da helicopter da muke da su cikin ƙasar mu ta Nijar, ina suka shiga? Me yasa ba a tado su ba su zo su ba da agajin gaugawa? Sai da aikin gama ya riga ya gama, sa'an nan za a cewa wai an nemi ban hannu ɓangaren jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke ɓangaren garin Walam. Tsakanin Walam zuwa Bani Bangu akwai jidali sosai. Hanya ce mai kwararra gami da ramu da yawa, shiga nan faɗa can, saboda mu mun bi ta tun daga misalin ƙarfe 3 na dare muke biye da ita, ba mu shiga cikin garin Bani Bangu sai wajejen ƙarfe 12 na rana. General Tumba, lokacin kana tumbanka, baka dawo cikin garin Yamai kana shan AC, kai ka ba mu jami'an tsaro FDS suka yi escortan mu sai zuwa garin Bani Bangu. To yaushe suka taso daga garin Walam su zo su kawo ɗauki cikin garin na Bani Bangu, kasancewar 'yan ta'adda sun riga sun kawo hari cikin garin, sun aikata abin da rayuwarsu take so? Shi kuma kowa ya sani ga wannan yanayi da ake ciki na taɓarɓarewar tsaro a sassa daban-daban na ƙasarmu, dole ne jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sai sun zanki suna ga taka tsantsan idan suna biyar wata hanya, musamman ma ganin irin tazara da ke da kwai tsakanin Walam da Bani Bangu. Dole ne su zanki suna ga taka tsantsan, kasancewar 'yan ta'adda miyagun ɗiya suna turbiɗe min a wurare daban-daban, kuma galibi suna laɓewa su ɗana ma jami'an tsaro FDS kinmu abin da ake kira da suna ƙofa rago ko kuma ambuscade. Shi dai a game da wannan al'amari da ya kwaru a garin na Bani Bangu, akwai ayoyin tambaya da yawa da ke buƙatar amsa, kasancewar tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, bayan Cani ya yi garkuwa da ƙasarmu gami da jagoranta zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da kuma mai ɗakin shi Komi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, ya kwance kalar da tsari da martaba da kima irin ta aikin soji, duk da bugun ƙirjin da ya yi na cewa sun zo su daidaita al'amara, kwana a tashi komi yana hitawa ga hili ƙarara. Cani da shi da wanda ya turo shi sun zo ne domin biyan buƙatar kansu, domin gashi nan lokaci yana ta yanke hukunci, su da kansu ba su san inda za su dafawa ba. Ba ɓoyayyen al'amari ba ne, babu komi cikin betulmalin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Cani shi da kan shi hito ya kwaɗi da babban murya ya ce albashi ma yana son ya gagare su, tun da gashi nan kowa ya gani cikin irin yanayi maras daɗin shi da gani da da yawa daga cikin ma'aikatar ƙasar mu ta Nijar suka yi sallar layya, musamman ma mushannin makarantar boko ɗan kwantarage. Abin da ya tilasta mu Cani ci gaba da yin dahe-dahe, walau ya kiro 'yan siyasar da ya ce ba ya buƙatar su, ya rushe jam'iyyansu, ya nemi shawara a wurinsu, domin ya komi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu gashi nan bayanai sun fara hitowa daga ƙasa kus ana cewa Cani yana so ya yi mu'amala wani babban kamfani irin na ƙasa da ƙasa da ake kira da suna Trafigura, kasancewar Trafigura na cikin rukunin kamfanonin nan 'yan ina da rigima na tsayayya. Kowa ya ga irin yadda aka yi ta hukumta kamfanin Trafigura a ƙasar Swiss ta hanyar tsawwala mishi taron miliyuka, kuma aka kame da dama daga cikin mutanen da ke da hannuwa dumu-dumu a game da wata almandahana da ya aiwatar cikin ƙasar Swiss. Haka zalika kamfanin Trafigura ya yi ƙaurin suna a ƙasashe irin su Brazil, Mongoli, Angola da dai sauransu. Bayan yunkurin ya aiwatar da irin waɗanga ma'amaloli da kamfanoni da suka yi ƙaurin suna a duniya irin su Zimar da Kamlesh Pattni da dai sauransu. Cani ya ciwo ma Nijar bashin da yana ƙoƙarin ya haɗe ta, ga na Banque Mondiale, ga na FMI, ga na kuma titir UEMOA, sannan kuma uwa uba bashin ga mai hana musu kwana da ke da kwai tsakaninsu da kamfanin CNCP na ƙasar China. Dole sai an biya su bashin da aka ciwo a wurinsu wanda yawan shi ya kai wajen miliyan 400 na dalar Amurka, abin da ya jayo tsayayya tsakanin waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa da kamfanin na CNCP, inda aka kori wasu daraktoci uku. Sannan kuma Cani ya kito yana kwaɗi da babban murya cewa ƙasar China na da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da harkokin ta'addanci cikin ƙasar mu ta Nijar, abin da ya kawo ɓacin rai sosai tsakanin waɗannan sojoji da kuma ƙasar China, tunda ko a kwanakin baya an ga sun tura wata tawaga su je su nemo tuba ne ko a je a yi lallashi. Shi dai tabbataccen zance, Sinawa sun buga kai ga ƙasa akan cewa sai an biya su bashinsu. To saboda haka Cani yake son ya yi mu'amala da irin waɗanga gurɓataccen kamfanonin su Trafigura, waɗanda su ba ya ce musu komi, in har sun amince da buƙatar ta Cani, to za su bugi ƙirjin cewa sun iya bashi kuɗi ya biya bashin da ke da kwai a wayan shi. In ya so su daga bisani suna yarda a joje ta hanyar tsawwala mana kuɗin ruwa. Idan har hakan ta kasance tsakanin Cani da Trafigura, to fitar mu sai dai Allah. To za su mace mu matsa iya son ransu. Ko a shekarar 2021, dab da ƙare zaɓen da a sanadiyar shi zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya zo saman madafin iko, an ga wasu daga cikin mayya mayya gasam gasam na jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya tare da wasu daga cikin wakilan wannan kamfani na Trafigura da ya alkawarta cewa idan har an amince da shi za a gina asibitoci da lakwaloli cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma kasancewar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum mutum ne mai nazari game da hangen nesa, yana ga taka tsantsan, ya ce ba za ya lamunta ba ya ƙulla ma'amala da irin waɗanga miyagun kamfanoni waɗanda suna iya gurfanar da tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar, ganin irin karan aikin da suka yi cikin ƙasar Angola. To shawara zuwa gare ka ya kai Cani, matsawar kana ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, babu yadda za a yi kaga daidai. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.